Don haka Bello ya ba shi shawara a kan ya gwada matarsa don ita ma a tabbatar da lafiyarta. Ai kuwa cikin dabara da hikima Musa ya ɗauke ta suka je asibiti, inda ya mata ‘yan dabaru a kan cewa za a ɗauki jininta a gwada cutar da take damunsa ko ita ma tana damunta, don bai gaya mata asalin abin da aka ce ya faru da shi ba. Ko da aka yi gwaje-gwaje bayan fitowar sakamako, aka tabbatar da cewa Aisha ma tana ɗauke da wannan cuta. Sadi ce. A wani gari mai cike da lumana wanda gidajensa aka gina da ƙasa da ciyayi, akwai wani matashi mai kirki mai suna Musa. Musa ya kasance mutum na musamman. Mahaifinsa malamin addini ne, mutum ne wanda yake son Allah da zuciya ɗaya, kuma Musa yana so ya zama kamar shi. Tun yana ɗan ƙarami Musa ya koyi yadda ake yin kirki, gaskiya da kuma yadda ake yin abin da ya dace koyaushe. An san shi a matsayin yaro mai kirki sosai, yana bin maganar iyayensa koyaushe kuma yana taimakon wasu. Bai taɓa shiga cikin matsala ba, kuma mutanen gari sukan nuna wa ‘ya'yansu shi a matsayin abin koyi. Yayin da Musa ya girma, ya yanke shawarar cewa yana so ya taimaki mutane ta wata hanya ta daban. Yana so ya zama likita, don haka ya tafi wani babban birni don karatun jami'a. Tafiya ce mai tsawo kuma birnin ya fi garinsu shiru da girma. Amma Musa ya ci gaba da mai da hankali, ya yi karatu sosai rana da dare, yana koyon yadda ake warkar da marasa lafiya da kuma sanya mutane su ji daɗi su yi farin ciki. Duk da yake sauran matasa a wannan birni suna zuwa wajen da ake yin liyafa da aikin banza, amma Musa ya kasance mai riƙo da addininsa, bai taɓa yin wasa da ibadarsa ba. Yana amfani da lokacinsa na hutawa wajen yin karatu da addu'o'i da kuma taimakawa a kowane coci ta wannan gari. Ya yi imani cewa Allah zai shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, zai kuma haɗa shi da mutanen da suka dace da rayuwarsa. Bayan shekaru masu yawa na aiki tuƙuru, Musa a ƙarshe ya zama likita. Kowa ya yi alfahari da shi. Aikin nasa na farko ya yi ne a ƙauyensu, inda daga baya ya koma cikin wani ƙauye da ake kira Dakore, wanda yake da nisa daga garinsu. Lokacin da ya isa Dakore, mutane sun karɓe shi hannu bibbiyu, wanda a hankali suka gane irin kirkinsa da kuma kulawarsa ga mutane. Likita Musa yana ba da magani ga kowa, yana kuma da saurin sabo, yana yi wa mutane fara'a da murmushi. Kowa yana ganinsa a matsayin mutumin kirki, kuma yana tausasa zance ga kowa. Ba ya da ɗabi'u munana. Kowa a Dakore yana matuƙar son Musa. Duk da yake mata suna matuƙar son su zo inda yake, amma shi bai ba wa mata fuskar da za su zauna tare da shi ba. Ya yi imani da cewa Allah zai kawo masa abokiya ta gari wadda za su yi rayuwa kuma wadda suka dace. Wata rana Musa ya tafi babban coci don ibada, ya ga wata kyakkyawar budurwa tana jagorantar waƙa. Muryarta tana da matuƙar daɗi yayin da take koyar da mutanenta waƙar addininsu, kuma fuskarta tana da haske, ita ɗin kyakkyawa ce, ga ta za ta yi kirki. Sunanta Aisha. Aisha ‘ya ce ga fasto ɗin cocin, wani mutum mai daraja a Dakore. Musa nan da nan ya koma soyayya da Aisha, inda ya sace zuciyarta. Nan suka dinga yin soyayya cikin taimakon Allah, ba tare da wani ya ji ba ya son wani ba. Musa da Aisha sun fara soyayyarsu cikin farin ciki da kulawa. Sun yi magana game da mafarkinsu, sun tsara soyayyarsu da yadda za su kasance idan sun yi aure. Sun yi dariya sosai da jin yadda ra'ayinsu ya zo ɗaya, musamman a ɓangaren addininsu da kuma al'ada. Mutanen ƙauyen sun yi farin ciki da kasancewar Musa a cikin zuri'arsu, wanda suke sa ran wannan aure ya tabbata. Sun yanke shawarar su yi aure, sun kuma yi auren nasu cikin nasara, yayin da iyayensu dukkaninsu suka amince. Ranar auren da ta zo, rana ce mai cike da farin ciki, inda suka yi murna da dariya. An ci abinci an ƙoshi, an yi waƙe-waƙe har ma da raye-raye. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like.
Don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyina. A lokacin da aka ɗaura auren Aisha da Musa, kowa ya watse ya tafi ya bar su, inda suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki. Sai dai Aisha tana ɗauke da wani sirri mai zurfi wanda bata taɓa gaya wa kowa ba. Tun da daɗewa lokacin da take budurwa ƙarama, wani abu mara kyau da tsoro ya faru da ita. An cutar da ita, abin dai babu daɗin faɗa, sai dai bata taɓa faɗa wa kowa ba sai a yau da Musa ya zama mijinta. Rayuwarsu tana tafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma Musa bai taɓa aibata ta ba akan abin da ya faru da ita a baya. Ya yafe mata kuma ya sa a ransa zai iya rayuwa da ita a duk yadda take. Da fari Aisha ta tsorata saboda kasancewarta a yadda ta zo masa a matsayin mata, amma da ta ga ya karɓe ta hannu bibbiyu, shikenan sai ta saki jikinta ita ma suka ci gaba da rayuwa. Musa ya yi mamaki da yadda Aisha bata ɓoye masa komai a rayuwarta ba, amma kuma ya yi farin ciki domin ya yarda ita ma tana ƙaunarsa da gaskiya kamar yadda yake ƙaunarsa. Wata 3 suka shuɗe Musa da Aisha suna farin ciki. Amma sai wani abu mai ban mamaki ya faru. Musa ya fara jin rashin lafiya yana kama shi, ya rasa abin da ya dame shi, daga zazzaɓi sai ciwon kai, haka yake ta ciwo a tsaitsaye. Don haka ya san dole akwai wani abu mara kyau da yake shirin faruwa da shi. Kasancewarsa likita, don haka ya fara ba wa kanshi taimakon gaggawa. A wannan lokaci tsohon abokinsa mai suna Bello wanda suka yi makaranta tare ya ziyarce shi. Sai dai lokacin da Bello ya zo ya kalli Aisha ya ce a ransa, wannan kamar na san ta. Abin dai ya gagara ɓoyuwa a zuciyarsa har sai da ya fito fili ya ce, ni fa idan dai ba har kama ba ce, to wannan matar taka na san ta a wani waje daban. Ina ganin kamar ita ce tsohuwar budurwar da na yi soyayya da ita, amma ba sunanta Aisha ba. Musa ya ce, a'a, gaskiya ba ita ba ce, domin ita wannan sunanta Aisha, ba wai wadda ka ambata ba ce. Don haka Bello ya kau da zancen daga zuciyarsa. Musa ya yanke shawarar cewa yana buƙatar yin gwajin gaggawa domin shi abin da ya dame shi, shi ya dame shi. Don haka abokin nan nasa ya ɗauke shi suka tafi asibiti, inda aka yi gwaje-gwaje sosai aka gano Musa yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Wannan abu ya matuƙar ɗaga masa hankali, kasancewarsa na likita ya san yadda ciwon yake, amma dai yana mamakin ta inda ya samu wannan ciwon. Don haka Bello ya ba shi shawara akan ya gwada matarsa don ita ma a tabbatar da lafiyarta. Ai kuwa cikin dabara da hikima Musa ya ɗauke ta suka je asibiti, inda ya mata ‘yan dabaru akan cewa za a ɗauki jininta a gwada cutar da take damunsa ko ita ma tana damunta, don bai gaya mata asalin abin da aka ce ya faru da shi ba. Ko da aka yi gwaje-gwaje bayan fitowar sakamako, aka tabbatar da cewa Aisha ma tana ɗauke da wannan cuta. Yanzu Musa da Aisha suna zaune tare, suna riƙe da sakamakon gwajin da aka yi musu, suna ji sun rasa komai a rayuwarsu na jin daɗi. Suna kallon juna da hawaye a idanunsu, kowanne yana tuhumar ɗan uwansa a ransa akan cewar shi ya shafa masa. Haka dai suka ci gaba da rayuwa cikin baƙin ciki da takaici, domin Musa ya yi alƙawari ba zai taɓa rabuwa da Aisha ba, ita ma ta yi alƙawarin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Don haka suka yi haƙuri za su zauna da juna a yadda rayuwa ta zo musu.